Ga wani sirri mai ƙarfi kuma mai ban mamaki na warwarewar taurari ko kuma al'amuranka idan sun cakuɗe ka rasa mike maka daɗi. Za ta iya jifa ne aka maka, ko iska ne aka turo maka yake wargatsan maka da duk al'amari, ko kuma a'a sammu ne a jikinka, ko kuma a'a shafar iskan ne baka sani ba. So wannan sirri ne na warwarewa dukkan abin da ya ɗaure maka, in dai ɓangaren sammu ne ko makar ko jifa, duk abin da aka maka in dai ya shafi jikinka ne, ko kana jin wani guri naka na riƙewa kana zargi ko zato na an maka asiri ne ko ka taka. To idan kai wannan sirrin alfarman manzan Allah, Allah zai raba ka da wannan abin. In dai har sammu ne ko iska ne ko maye ne, Allah zai baka kariya bi iznillahi ta'ala. Sannan idan ma ba a yi maka ba, idan kai wannan sirrin Allah zai baka kariya, kayi rigakafi bi jahi manzan Allah, kuma bai da wata wahala. A yaba annabi salati sa data ne ya zama dole, amma wannan sirri ɗaukansa kawai shine kai ma annabi salati. Wannan sirri ne mujarraban. A kullum ina nazarin abubuwan da Allah ya sanar da ni cikin ilimin da Allah ya bani, ya za a yi in taimakawa mutane dan su samu waraka su yi ma annabi salati. Kuma in na faɗa maka wannan sirrin, idan kai sai na zauna maka a cikin zuciya, bi jahi annabi sai ka riƙa min addu'a ko baka so ba, saboda sirri ne wanda ko babanka yake da shi sai ya ga dama ya faɗa ma, sai ya cire bakin ciki. Inda ake wannan sirri bai da wata wahala. Ana nemo balle balle na kashi wanda ake sassara, wannan yana ɓallewa gefe yana zubewa, sai ka ɗan tattaro shi. In ka je inda ake saran kashi sai ka tsuntsunto ka tattaro, ko wanda ya bushe ko na ya bushe baka dai samu ake so. Tsaki, sai ka samu tsaki na kuka, kuka wannan wanda ake sha. Idan ka samu wannan tsaki na kuka, shine zaka zo ka hada da wannan balle balle na kashi, sai ka nemi ganyen gamji duk inda ya sawwaka, sai a hada a shanya su bushe a daka. In ma ba su da kuma sosai, a musu dai daka na hayaki. Zaka riƙa ba a wanka ba a sha, za a riƙa zubawa ana yin hayaki da shi, ana rufa da shi tsawon kwana 3 na baka. Wallahi in dai san yana a jikinka, Allah zai raba ka da shi, ko ya kai shekara nawa, bijaya annabi. Ko kwanan na yi aiki akan haka. Na biyu, idan kamun maye ne, Allah zai raba ka da shi, ne muke cewa kamun mugu. Na uku, idan shafan iska ne, kowane irin kalan iska ne, ko matarka tana fama da iska, da Allah tsakin kuka shi kadai ka aje ka riƙa mata hakika gani, shi kadai yana maganin mayu. Kuma wannan mijin raban ne, kaga bai da wata wahala. Dan haka kowa ya ci arzikin manzon Allah, ayi shiya dan ƴan uwa su ƙara al'umman manzon Allah. Iri mu kowa fatan alkhairi. Na farko, balle ballen kashi. Na biyu, tsaki na kuka. Na uku, ganyen gamji, ko guda nawa ka samo ka haɗa su ka shanya su bushe ka daka ka riƙa hayakin da su. Kar ka zo kana mun tambaye tambaye a wasu off, bai zama lallai ka samu amsa ba saboda yawan mutane sun man yawa. Da haka ine ma kowa fatan alkhairi. Dan neman ƙarin bayani amma a wasu kaɗai, ban da kira, kuma a wasu ma da Allah ka a kira 090 36 88 6 757. Ine ma kowa fatan alkhairi. Suna dan Halifan Fada Jibiya, jihar Katsina, a cikin local government Jibiya.